fi kamal salatuhu. Duk wanda ya sallame sallah yana mai shakka akan cikar sallarsa, shin ya cika sallar ko bata cika ba, kuma sai ya sallame alhali yana shakku, to malin ya ce har in ya kuskure ya sallame sallar, sallar ta lalace. Domin dalili, ashakku la yuzalu illa bil yaqin. Shakka ba a kusa da ita sai da yaqini. Dole sai ya jira ya samu ingancin zancen a zuciyarsa cewa washin haka ne, raka'a huɗu ne ko kuma uku ne ko bi, a lokacin zai sallame sallarsa. Amma idan ya sallame sallah gabanin ya samu yaqini a zuciyarsa, to malai ya ce sallarsa ta lalace. Kuma bai ci karatu, mutum ne yake sallah misalin magariba, to sai ya zo raka'a ta uku ko kuma raka'a yayi biyu, yayi zama yana cikin tahiyya, to sai yake tunanin wannan raka'a ƙarshe ce ko ba ta ƙarshe bace. Min babi aula akan sa shine ya tantance kafin ya sallame sallar. To idan yana cikin shakkun ya sallame sallarsa, malace sallar ta lalace. Sai malace wasahwu fi salati alqada'i kasahwi fi salati al-ada, wasahwu fi an-nafilati kasahwi fi al-farida. Malace sahwu a cikin sallah ta alqada, taranko wanda mutum bai yi ba a lokacinta, sai da lokaci ya fita zai ranka ta, shine qada'i. Zaka biya bashin da ake biyarka, amma da uzuri wanda yake na shari'a wanda ya yarda. Wanda mun yi ta maimaita uzurin da ke sanya mutum ya jinkirta sallah har lokacin ta watan ya shude ko kuma yayi a ƙarshen lokaci. To idan mutum yayi rabkanuwa a lokacin da yake rama sallah, to wannan rabkanuwar daidai take da mutum yayi rabkanuwa a lokacin da yake yin sallah a farkon lokaci. Idan mutum yayi rabkanuwa a rankon sallarsa, to wannan rankon baya da bambanci da rankon da ake da rabkanuwa a cikin lokacin da yake yin sallah tare da jama'a ko kuma shi kadai a cikin lokaci farkon sallah. Sai mala ya ce wasahwu fi nafilati kasahwi fil farida. Rabkanuwa a cikin nafila kamar rabkanuwa ce a cikin farilla. Idan mutun ya manta da wani abu a nafila, to hukuncinsa kamar hukuncin wanda ya manta a cikin farilla. Illa fi sitati masail, sai a hurare mas'ala guda shida nan ne kawai bambanci. Amma duk inda mutum zai manta sallarsa a cikin nafila, to wannan hukuncin ne, in ƙari ne yayi to zai ba'adi, in ragi ne yayi kuma mi akwai qabli akan sa kenan ko. Amma banda mas'ala guda shida. Mas'alar fari shine al-Fatiha, karatun Fatiha. Duk wanda ya salla farilla bai karanta suratul Fatiha ba, wannan sallar ba ta yi, ba ta yi ba, wannan raka'ar ba ta yi ba, zai ilgha'inta idan ya manta. Mutun ne yayi sallah sai ya manta bai karanta Fatiha ba, har ya zo ay ruku'i ko ya taso daga ruku'i sai ya tuna cewa ashe bai karanta Fatiha ba, to wannan raka'ar gaba ɗaya ba ta yi ba, zai ilga'inta ne. Idan ya ƙare ya kawo raka'a a wurinta wata ba ta yi ba kenan ko. Amma a farilla, a nafila ba haka ba ne. A nafila idan mutun ya manta da Fatiha, malaman Malikiya sun tattauna akan shin karanta ta dole ne. Tunda haka ne farilla ce yake ba nafila ba, nafila yake ba farilla ba, suka ce abin da zashi tunda yayi ragi qabliya zashi a nan kawai tamada sai ya cigaba sallar sa, in ya zo kuma sai ya sujudu qabla salami. Ko mun bai shi ba zai ilgha'in raka'ar ba, ba zai ce to tunda bai karanta Fatiha ba bare ya wulgar da wannan raka'ar. Amma a farilla raka'a ba ta yi ba, amma ana bila kan ba laifi a sallar sa. Wasura da kuma haka sura, idan mutum ya karanta yayi sallar farilla nafila bai karanta sura ba, ba laifi a kansa, bai da laifi bai ko, saboda akwai nafila da ba sai ya karanta sura ba. Amma farilla to mutum ya rage rukun daga cikin rukunai, ya rage sunna wanda yake daga cikin abin da ke sanya in ka barsa to zai jayo sujudul qabli. Haka duk wanda ya bar sura a cikin sallar farilla zai qabliya. Amma idan ka bar sura a lokacin da kake sallar nafila baka da komai akai. Mun fahimta? Abu na uku shine wasir wal jahr, da kuma asirtawa da bayyanawa. Asirtawa da kuma bayyanawa. Idan mutun ya asirta karatu a sallar farilla a wurin da ake boya miyo kuce alamin, Wanda ya bayyana karatu a wurin da ake boyewa ba'adi zashi. Wanda ya bayyana inda ake boyewa, shi wanda ya bayyana inda ake boyewa qabli zashi ko? Masha Allah. To shine malike cewa a saɓani wannan, idan mutun yayi asirtawa inda ake bayyanawa nan ne zai ba'adi, idan kuma ya bayyana inda ake boyewa zai qabli. Shine malike cewa idan mutun yayi wannan a nafila, a sallar nafila, to babu komai a kansa. Amma a farilla sai kai qabli ko kai ba'adi, amma a nafila babu wannan. Da haka, na'am, mutun zai iya zawwa yayi sallar sa ta nafila, ka bayyana ko ka asirta. Mun fahimta? Ko ka bayyana ko ka asirta. Haka manzo Allah yake sallar nafila, wani lokaci ya asirta, wani lokaci ya bayyana. Sai dai kuma ba a san musamman ma sallar dare ka dinga daga sauti, ana makota kwana, ba kyau. Wa ziyadati raka'atin, da kuma ƙarin raka'a. Ƙarin raka'a a farilla, idan mutun yayi ƙarin raka'a, me hukuncin sa? In mutun yayi ƙarin raka'a zai ba kenan ko? Saɓani in har bai miƙe ba, in ya miƙe zai dawo ne kuma. In ya miƙe, in bai miƙe ba zai dawo, in ya miƙe kuma shikenan zai ci gaba da sallar, sai wannan raka'ar da sai ya ba'adi. Amma a sallar nafila, misalin raka'a biyu da ake nafila, ai duk nafila biyu ake a sallame, sai kai biyu kai tahiya, yanzu ka sallame sai kai miƙe kai tazarci, to ba za ka dawo ba, sai ka ci gaba da sallar ka, sai ka kawo raka'a ta uku kuma ka tashi ka kawo ta huɗu, sai ka zauna kai tahiya ka sallame, babu kabli babu ba'di akan ka. Mun fahimta? Na'am. Eh, shi ne muka ce ita nafila idan mutum ya karanta Fatiha kadai ta wadatar, sabanin farilla. Ita farilla ce dole sai ka karanta sura, in ba karanta ba akwai qabli akan ka. Mun bayyana wannan karatu ko? Da ka wa ziyarati raka'atin, da kuma man ƙarin raka'a. In kai ƙarin raka'a, hukuncin ka shine ka ci gaba, ka ci gaba a cikin nafila, ka ci gaba. Zaka ci gaba ne ka cika raka'a guda biyu su zaman to huɗu kenan, sai kai tahiya guda ka sallame sallah. Sabanin sallar farilla zaka yi miye? Zaka yi ba'diya in ka kare. Wa nisyani ba'd al-arkan, da kuma manta wasu daga cikin rukunai, daga cikin rukunan sallah, irin misalin mutun ya manta ruku'i ko sujuda. Mun yi bayanin a sallar farilla in ka manta ruku'i zaka dawo ne ka kawo sa in baka yi nisa ba, in ka yi nisa kuma sai kai ilga'in raka'a ka maida ta. Amma a nafila idan mutun ya manta ruku'i daga cikin rukunai, to kawai zai ci gaba ne da sallar sa, wallahu ta'ala alam. In tala, in yayi tsawo, in ya manta rukunin da har yayi tsawo, ai rukunan sallah guda 14 da mun karanta su. Malai ce faman nasiya al-fatihata fi an-nafilati wa tadhakkaraha ba'da ar-ruku'i tamada wa sajada qabla as-salam. Duk wanda ya manta da karatun Fatiha a cikin sallar nafila, sallar nafila sai ka manta da ruku'i, amma kuma sai ka tuna, nan ka tuna ka ai bayan ka dago daga ruku'i, bayan ka dago daga ruku'i sai ka tuna ashe ni ban karanta su Fatiha ba, sura ce kawai na karanta. To yanzu zaka dawo ne kamar farilla ka karanta sura ai Fatiha, ko kuma zaka ci gaba? Mallace tamada, sai ka zarce ka ci gaba da karatunka. Abin da zaka yi wa sajada qabla salami, tunda kai rago, ka bar rukuni daga cikin sallar, rukunin sallah, to sai kai sujuda kafin ka sallame sallah. Bi khilafil farida, sabanin sallar farilla, fa innahu yulgha tilka ar-rak'a wa yazidu ukhra. Zaka jefa waccan raka'a ce ka ƙara wata ta daban. Mun bace karatun aiko nafila idan ka manta Fatiha, idan ka manta Fatiha, tunda karatun Fatiha rukun daga cikin rukunan sallah. To shi ne malai ya ce mana idan ka tuna cewa baka karanta Fatiha ba bayan ka dago daga ruku'i kafin ka tafi sajada, malai ce kawai sai ka zarce ka ci gaba da sallar ka. Idan ka kare sai kai sujuda ta ba'diyya, sai kai sujuda ta ba'di, ai qabla salam afwan, zaka yi qabliya ne a wannan lokacin saboda kai naqasu ka rage wani abu. Amma in sallar farilla ce ka manta da Fatiha har ka dago daga ruku'i, to yanzu wannan raka'ar sai kai multiplication ta far zero, Zaka yi multiplication ta par zero, kamar kenan kamar babu ta, sai ka ƙara wata raka'a ta daban. Shi da malai yake ce muna wa yatamada wa yakunu sujuduhu kama zakarna, sai sujuda kamar da muka ambata a karatun baya, fi tariki sujudi, a da wanda ya bar sujuda. Haka shi ma idan ka bar sujuda haka zaka yi. Ko kun fahimta? Haka idan mutun ya sujuda ya bar sujuda ko ruku'i, haka shi ma za yi. Idan ka manta da ruku'i, sujuda ai menene? Rukuni ne ko? To sai ka manta a nafila, ka manta da sujuda, to abin da zaka sai ka cigaba da sallarka. Idan ka zo kawai sai kai mi? Sai kai kabli a sallar mi. Amma a sallar farilla fa sai ka canza wannan raka'ar, ba zai ba wannan raka'ar. Kun ga ai a musulunci akwai sauƙi. Musulunci akwai sauƙi, ba tsananta ba a farilla ƙwarai. Shi yasa ai ko aikin umara in ka je kwana ɗaya kana iya umara gaba ɗaya a ini ɗaya, a wuni ɗaya zaka iya umara ka karike gaba ɗaya, saboda abubuwan a dunkule ake yin su. To haka ma ita ma nafila sai aka dan takaita mana, saboda Allah baya son wahala kware, kuma lada za a baka. Mala yake cewa wa man nasiya surata aw al-jahra aw sirra fi an-nafilati wa tadhakkara ba'da ar-ruku'i tamada wala sujuda alayhi bi khilaf al-farida. Duk wanda ya manta da karatun sura ko kuma ya manta da bayyanawa inda bai bayyana karatu inda ake bayyana shi, misali ya manta da yana son yayi karatu, akwai raka'a cikin da ake yi a bayyane, misali irin su shafa'i da wutri ko? Kaga shafa'i da wutri karatun su a bayyane ake yi, wanda mazhabin malikiya sun kawo cewa ana karanta suratul a'la, suratul a'la, sabbih isma rabbikal a'la ko a raka'a ta tafarin, raka'a ta bi ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, sai ka zauna kai tahiyya ka sallame. Wutri kuma za ka karanta ikhlas da falaqi da nasi, haka ne? Masha Allah. To sai ka manta sai kai karatu asirce baka bayyana ba. To mallai ce kawai sallar ka garau kuma ladar ka garau kuma babu sujuda akan ka. Amma da sallar farilla ce fa, to kuma akwai za a dan hukunta ka shirye sai kai qabliya ko ba'diya. Wallahu ta'ala alam. Malai ce bi khilafil farida, sabanin farilla. Wa man qama ila thalithatin fi nafila, duk wanda ya tashi ya kawo raka'a ta uku a cikin sallar nafila, misalin kai zaman tahiya, yanzu ba sallamewa zaka yi ba, to kuma ka san jiki da jini Malam Umar, musamman in aljihu bai doka ba ko kuma minister de l'interior bai doka ba ciki, to sai zaman to ana sallar kuma ana wasu tunani ko, to sai so tare kake zawwa zuciyarka kuma wani abu dan shagaltar da kai, sai kai tazarci a cikin sallah a nafila, yadda zaka yi raka'a biyu sai ka tashi ka tashi. To malai ya ce fa in tazakkara qabla ar-ruku'i raka'a wa sajada ba'da salami, idan ya tuna kafin yayi ruku'i, in ya tuna cewa raka'a ta uku ce fa yanzu ba ta biyu bace, ko kuma bai zaman tafiya ba a wayannan raka'o'in har ya zo raka'a ta uku, to abin da zashi sai yayi ruku'i wa sajada ba'da salami, zai sujuda bayan ya sallame sallah. Ko kun fahimta? Mutum ne yake sallah, sai tashi a nafila sai ta raka'a ta uku, bai zauna tahiya ba, bai zauna zaman tahiya ba, ana zancen bai zaman tahiya ba ne, sai ta raka'a ta nawa? Ta uku. To in ya tuna cewa har ya tuna kafin ruku'i, to raka'a sai ya ruku'in sa wa sajada kuma sai yayi sajada ba'da salami bayan ya sallame sallah. Wa in aqada thalithata tamada, in ku har ya miƙe ya daura raka'a ya shiga cikin raka'a ta uku ne, to tamada sai ya zarci. Wa zada rabi'a, sai yayi ta hudun ya ida ta, sada kuma yayi ya kawo ta huɗu. Wa sajada qabla salam, kuma sai ya sujuda kafin sallame sallah. To me ba tsakanin wancan da wannan? Wancan aka ce zai ba'diya, wannan kuma zai qabliya, me bambanci? Abinda malai ya ce wa man qama ila salisatin fi nafila fa in tadhakkara qabla ar-ruku'i raka'a wa sajada ba'da as-salami, wa in aqada ath-thalithata tamada wa zada ar-rabi'ata wa sajada ba'da as-salami qabla as-salami bi khilaf al-farida.
Me bambanci tsakanin waɗannan maganar guda biyu? Na'am. Ana zance ne bambanci shine waccan magana ta farin bai zaman tahiya ba, wannan kuma da ya tashi ta uku yayi zaman tahiya. Ko kuma baita a maganar farin da malaci zai qabli zai ba'diya saboda bai mi ba, bai zaman tahiya ba ne. Anan kuma ana zancen yayi ta biyu ce, yayi tafiya sai ya miƙe tsaye ka ta uku. Can kuma bai zaman tahiya ba. Ko kuma bai karatu? Wannan shine bambanci tsakanin wayannan maganganun guda biyu. Malace wa sajada qabla salami, zai sujuda kafin ya sallame sallah, bi khilafil faridati, sabanin sallar farilla, fa innahu yarji'u, idan ya tuna to zai dawo ne, zai dawo mata zakara, a lokacin da duk ya tuna. In ya tuna cewa yayi ƙari, saboda in sallah ta ƙare ba za a ƙara ba. Idan sallah ta ƙare, yanzu misali mutum na cikin sallar la'asar sai ya miƙe raka'a ta biyar, ya zashi? Zai dawo ya zauna ya tahiya. Sabanin sallar farilla, ai sallar nafila, idan kai raka'a biyu ka tashi dole sai ka cike ta huɗu, sai ka zamanto kai raka'a huɗu. Amma farilla in har ka tuna ƙari ne ba za ka yi shi ba. In ko ka ƙara kana da ilimi akai, sallar ta lalace. Kun bai karatu? Wannan shine bambanci tsakanin wannan mas'alolin guda biyu. Sai mala yake cewa wa man nasiya ruknan minan nafilati karruku'i aw sujudi wa lam yatadhakkar hatta sallama wa tala fala i'adata alayhi. Duk wanda ya tuna rukuni a cikin sallar nafila, rukuni shine ko karatun Fatiha ko ruku'i ko sujudi ko kuma sallama da kanka ko kuma zaman tahiyya, duka wannan arkan ne, ko tuma'anina, natsuwa a cikin sallah ai rukuni ce ko? Masha Allah. To duk wanda ya manta daga cikin da rukuni daga cikin wannan, walam yatazakkar, bai tuna ba, hatta sallama, har sai da ya manta, sai kai sallah ka manta ashe ba kai ruku'i ba a sallar nafila. Kusa tana kamawa sai ai tana kamawa, sai ta kama, sai ka manta da ruku'i a cikin sallar nafila, ba kai ruku'i ba. To kuma baka tuna ba sai da ka zo, sai da abubuwa suka daidaita, sai da ka dawo cikin connection, sai ka gane cewa ashe dazo ka tafi or connection. To mallai ya ce abin da zaka yi, ba za ka maida sallar ba. Amma sallar farilla in ka manta rukuni sai ka dawo. Idan ka jima da ka sallar, misali sai mutun yayi sallar farilla ya manta da ruku'i, sai da kai daga cikin masallaci aka ta ka fara amsa canji, sai ka tuna cewa ashe dazu ba kai ruku'i ba, to wannan sallar gaba ɗaya ta lalace, sai ka sake sabuwar sallah. Hukuncin kenan ko? Amma in kana cikin masallaci ne ba, to sai kai ilga'i, in baka kai ilga'in raka'a ka kawo raka'a a marmakonta, in baka hita ba, in baka ɗauki lokaci ba. Amma har in aka ɗauki lokaci a tsakanin sallarka da kuma tunawarka cewa ka bar wani rukuni da cikin rukunin sallah, to a nan fa aka ramaka Allah sai ka sake sabuwar arwalla, ka zo ka sake sabuwar sallah. Eh, haka wasu malamai suka ce, a irin su Imam Sahnun Al-Maliki suka ce koda ku kana cikin masallaci, indai har an ɗauki lokaci, misalin bayan awa dai sai ka tuna ai ga an ɗauki lokaci kana cikin masallacin, to sai ka sake sallar. Wallahu ta'ala alam. Saboda ka bar rukuni. Amma a sallar nafila in ka manta kuma sai ka fita, sai da ka tahi can kana ta harkokin ka, sai ka tuna cewa ashe hazu baka yi ruku'i ba ko baka yi sajada ba, malai ce babu komi kanka, ba za ka dawo ka sake sallar ba. Mun fahimta? Kuma ladar tana nan, Allah ya baka ita. Dama Allah na dibin zukata ne. To kuma dama ai an doke haka, manzala ce Allah ya doke wa al'umma ta ababe guda uku: abin da aka tilasta su akai, da kuma mantuwa, da kuma kuskure. Allah bai kawo mutum akan wayannan ababe guda uku. Duk abin da aka tilasta ka kai, yanzu misali sai ɗan ta'adda, la qaddara Allah, ɗan ta'adda su kama ka, su ganka ustazu ustazu da gemen ka da wandan ka dagagge kuma gagiya, sai a ce ko ka sha ko kaltushi. Ya zaka ka ce to giya haramun ce baka sha? Amma zukrihu alai, an tilasta ka a nan, ko ka sha ko kaltushe. Eh, ba la ka kun kwada kai ka kai komai, Allah ba zai kama ka da laifi ba.
Mun bayyana wannan tilasta kai ne akai, ba gadin ranka ba ne ka sha wannan abun. Haka abunda mutun yayi kuskure akai, kai ne misali ka taso cikin dare, kai baka san gidanku akwai, baka san ɗakin ku ba akwai mai shan giya, sai ya zo da kaje sai ya saya cikin firigo, kai baka san giya ba, ta kaka ɗauko ka sha. Ko da aka jira sai aka kira dan galniya, baka da laifi. Mun bayyana saboda bisa kuskure kai, ko kuma abunda mutun ya manta yayi. In ka manta kai abu da mantuwa, in kai abu cikin mantuwa, Allah bai kama ka akan sa. Kaga wannan ni'ima ce da Allah ya yi wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mali yake cewa fa innahu yu'iduha abadan, in sallar farilla ce zai maida ta, sai sake sallar baki ɗaya. Wa man qata an-nafilata amidan aw taraka minha rak'atan aw sajdatan amidan a'adaha abadan. Duk wanda ya yanke sallar nafila, kana cikin sallar nafila sai kuma ka katse ta da gangan, da gangan mutun ya katse da gangan, kawai ta wano maka sai ka sallame da tsaye kawai ka tafi ka. Ko kuma misalin irin misalin kuna wata haraka da wasu, kun yi alkawali za a kamiliyuka, kuma kai ga da sallar farilla ya ka tashi nafila, sai aka zo a masallaci ana maka titit ala oda, sai ka sallame daga jika a mazo miluka. Kai wannan da ganganci ne ko? To ai abin da Allah ya kaddara zaka samu sai ka sa sai ya shigo hannunka. Ko kuma kana ganin kira, sai a kira ka wata haraka ce sai ka sallame sallah da tsaye, ko kuma kai raka'a ta farko ka sallaka yanke ta, kaga wannan da ganganci ne. Ko mutun ya manta sujuda da gangan, ka ce kai ba za ka yi ba sujuda, kawai ba za ka yi ba da gangan ka manta, ko ruku'i, to malace zaka sake wannan sallar baki ɗaya domin da ganganci ne. Shi abin da mutun yayi da gangan, in kai da gangan to akwai laifi akai, musamman ma in irin abubuwa ne na farilla. Shi yasa ai yin abu da gangan to akwai abin da Allah ya dora, in mutun kai abu da gangan to akwai hukunci akai. Yanzu misali, idan kai rantsuwa da gangan, kai rantsuwa in garma ta jaku sai kai rantsi akan wani abu, sai ta bayyana sabanin wannan abun, akramaka Allahu, azumin kwana uku ya kama ka, za ka yi kafara ta mi ta azumin kwana uku, ko kuma ka ce da miskini nawa? 10, ko kuma ka tufatar da su, ka nemi mayuwata masu yiwa guda 10, ka nemi musu abinci lahiyayye, ba hoshin da wake ba, abinci na alfarma, abinci na alfarma, wanda sai mutun ya jima ba a hadu ba, irin wanda yake jima ba a hadu ba, irin wanda ake jima ba a hadu ba, sai ka hada shi da shi, ka fara ka kenan. Ko mutun ya je aikin haji, sai a ce ai cikin aikin haji misalin ba a sa hula, saboda ustazan daga sai ka aza hula, sai Allah ya ce to akwai kafara akan ka, zaka zo da jini, zaka yanke abun yankan wanka. Ko kun fahimta? Wahalu majara ko su ababe, ko mutun ya kashe mutun da gangan, ka kashe mutun da gangan, zaka ba da diya ko kuma kai kafara ta azumin wata biyu jere da juna. Ko kuma mutun ya sha ruwa da gangan ranar cikin watan Ramadan, da gangan mutun ya sha ruwa, to zai ce da miskini 60, ko ya intar da baiwa, ko kuma ya azumin wata biyu jere juna. Kaga wannan kamar in kai abu da gangan, Allah na hukunta mutum. Duk abin da mutum zai da gangan to akwai hukunci a kansa. Ko kun bayyana? To amma in kai bisa kuskure, wannan mun riga mai bayani, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Malaci a'adaha abadan wa man tanahada fi salati fala shay alayhi. Duk wanda yayi nimfashi, irin kai ajiya zuciya ka kai gurnani a cikin sallah, mutun yayi nimfashi, yayi ajiya sauti a ajiya zuciya a cikin sallah, ko sheda sama sama a cikin sallah, malace fala shay alaihi, ba komai akan ka. Amma a cikin sallar farilla ba makaruhi ne. Ko kun bayyana? A sallar farilla makaruhi ne mutun ya zo da wa'annan ababen, illa an yantiqa bi harfin, sai in ya furta harafi. To ita ha ai furta harafi ne ko mutun yayi ajiye zuciya ko yayi sheda manyan babban shedan nan cikin sallah, ko ajiye zuciya. Ai musa ajiye zuciya ko To malace idan kai wannan ba laifi akan ka, sai in ka furta harafi, in letter ya fito, sai ka ce wayo Allah ko tuf. Kaga tuf ai cikin sallah magana ce. Tuf harafi uku ne ko? Tuf harafi nawa ne? Harafi uku ne. Tuf ko biyu ne? Da larabci guda biyu ne, amma da turanci wa uku ne. Eh, a larabci harafi guda biyu ne, da ta'un ce da fa'un, amma a turanci harafi guda nawa ne? Harafi guda uku. Idan mutum ya magana irin wannan makaruhi ne, sai dai bata sallah, bata sallah irin wannan, sai dai an kyamacin yin wannan a cikin sallar. Wa in sahal Imamu bi naqsin aw bi ziyadati sabbaha bihi al ma'mum. Yanzu an komo zancen liman. Idan liman yayi rabkanuwa ta hanyar ƙara wani abu ko kuma rage wani abu, sai tabbayyana ka fahimta cewa liman yayi ƙari, to sabbaha, sai kai masa tasbih kace subhanallah. Ko mun fahimta? Ku ne kuke sallah da Imam, ya zo zaman tahiya, ya zo na sai yayi tazarci, sai ku subhanallah. In guyarsa da hannayensa ba su rabu da ƙasa ba, sai ya dawo. In ko ya riga ya miƙe, to za ku miƙe ne, shi za kuma za ku miƙe ne. Ko mun fahimta? Haka idan liman yayi ƙari, za a kai wata raka'a, sai kuma misalin ku yi raka'a huɗu, sai ya tashi ta biyar, sai ku ce subhanallah, dole ya dawo. Nan ku ba za ku miƙe ba, saboda raka'a ta nawa? Ta biyar. Ba za ku tashi ba, za ku jira ne ya dawo shi ƙasa. Eh, idan yake lahab alo a kaidar Imam yanzu idan ai za mu zo magani, idan bai yarda ba da cewa ƙari ne, to kuma nan yanzu an ba da damar ayi magana a cikin sallah. Na'am, ban ji ba. Eh, zai sai tambaya me yake faruwa, sai a ce mai raka'a ta biyar ce za a ci, kenan zai dawo ne, saboda ƙari akan ilimi na lalata sallah. Idan mutum ya ƙara raka'a a cikin sallar farilla bisa yana sanin ƙari za shi, sallar ta lalace. To ku yanzu kun san an yi raka'a huɗu, ku kun sani, shi ya manta, sai kuma subhanallah, ba za ku tashi ba, sai ku jira ya dawo. Idan bai dawo ba, to kuma shi bakin dawa zai yanzu in yaga ku ba ku tashi ba, to ya kamata ya binciki me ke faruwa, ko da ishara ko da magana. Kuma ba kowa ba zai magana, ba kowa ba zai magana nan. Zai tambaya ne muke faruwa, raka'a ta biyar za a je kenan, in ya jira zancan biyar sai ya dawo. Mun fahimta? Bas in ya ƙara to sallar ta lalace. Tuna yana labarin abin da ake ciki a kai yanzu. Idan da sallar liman ta lalace, ta kowa ta lalace. Wallahu almusta'an. Malike cewa wa in qama imamuka min raka'atayn fasabbih. Idan liman kinka ya tashi daga raka'a na
In liman ya san tashi ta lalace, amma su ma ba su san tashi ta lalace.
Eh.
Tana faruwa ko wani yi matar ta kai haka yake kaza.
Eh.
Sai su bi sallah.
Eh.
Aka tashi magana.
Su ba sa da laifi akai. Ai mun bayanin cewa abin da kai baka da ilimi akai nan mantuwa, su ba san abin da ke faruwa ba. Shi haƙi ne akan sa daga lokacin da alwalas ta walwale, sai ya jayo wani ya sanya su cigaba da limanci, sai ya je ya arwallar. Amma idan kuma haka ta faru, misali ta faru, gudun kada a ce arwallar liman tana walwalewa, sai ya tsaya ya ki fita, sai ya cigaba da mutane sallah a nan. Shi kan bai da sallah, amma su sallah tana nan garau, sallah su ba abu da ta tabe ta, saboda su ba san abin da ke faruwa ba. Malace wa in qama imamuka min rak'ataini fasabbih. Idan liman kinka ya miƙe a bayan raka'a ta biyu, ole ya zo na ya zaman tayya, sai ya miƙe, to fasabbih, kai masa tasbih kace subhanallah. Shi kuma liman da ya ji an ce subhanallah, ya sa akwai abin da ke faruwa. Fa in faraqa al-arda fa atbi'uhu. Idan ya rabu da ƙasa to ku bisa. Idan ya rabu da ƙasa to ku bisa. Kenan in hannayensa da guwaye sun rabu da ƙasa, Za ku bi sa ne. Amma idan bai rabu da ƙasa ba zai dawo, sai ya dawo ya zama tahiyya, sai a zashi a ci gaba da sallah. Wa in jalasa fil ula aw fi salisati faqum wa la tajlis ma'ahu. Idan kuma ya zo ya zauna a raka'a farin, yana tsammanin raka'a ta biyu ce, sai aka zo aka yi raka'a farko, sai shi a gunsa yana tunanin raka'a ta biyu ce, sai ya zauna zaman tahiya. Malai ce to dan ba za ka bi sa ba, kai miƙewa za ka yi. Kun fahimta bambancin? Saboda can ƙari ne za a yi, shi yasa ba za ka tashi ba. Nan kuma ragi ne aka yi, kenan za a mi dama ai al'aibu fi naqs la fi ziyada. Inda matsala take a ce an rage abu ba an ƙara ba. To yanzu idan liman ya zauna a raka'a ta farin, ku ba za ku zauna ba, sai ku miki. Ko a raka'a ta uku, a raka'a ta uku, a raka'a ta uku, a inda ake raka'a guda huɗu kenan. Misalin sallar lisha, sai liman ya raka'a Fatiha da sura, ya zaman tahiya, ya tashi, sai ya kawo Fatiha, sai ya zauna, sai ya ci zai yi tahiya. Ku kun san abin da ke fara ku, sai kuma subhanallahi ne za ku yi tasbihi. Idan bai tashi ba, ku za ku tashi. In kuka tashi zai fahimci me yake faruwa, shi kuma sai ya miƙe cika sallar, sai ya cika wannan sallar. Akan abin da shafi irin wannan mas'alar ta liman yayi ragi, misalin a raka'a ta biyu sai ya kawo a raka'a ta fari, sai ya zauna, sai ya ce zai zama tafiya. In aka masa tasbihi ya miƙe, to kabli za shi ko ba a ji?
Ari.
Na'am.
Ari.
A bai ko nan kamar eh.
Ari ke. Raka'a ta farko ya zauna ba, bai kamata ya zauna ba. Ari ne ko? Ari ne.
A wannan mas'alar idan liman ku yana sallah da ku, sai ya rage raka'a, sai kai masa tasbihi, sai ya tashi ya kawo raka'a, babu qabli babu ba'di a kansa, kuma babu qabli babu ba'di a kanku, saboda babu abin da ya faru. Misalin a raka'a farin sai ya zauna zai tahiya, sai kuma subhanallahi sai ya miƙe. Kaga bai tafiyar ba aiko bai yi ta ba, daga wannan zaman la ya duru, baya cutarwa.
Wanda ya yi raka'a biyu ya miƙe bai tsaya ya yi.
Wanda ya raka'a biyu sai ya miƙe, in har ya miƙe shi, in har ya miƙe kuka bisa, to na akwai kabli a kansa. In raka'a biyu ne, muna zancan raka'a ɗaya ko raka'a uku. Masha Allah. Sai malai yake cewa fa'atbi'uhu in wa in jalasa fil ula aw fi thalitha faqum wa la tajlis ma'ahu, wa in sajada wahidatan wa taraka as-saniyata fasabbih. Idan liman yayi tasbihi, yayi sujuda ɗaya, ana sujuda biyu, sai yayi guda, sai ya so ya tashi, sai kuma tasbihi ya subhanallah, sai ya gano cewa ashe sujuda guda ce, sai ya cika wuta ta biyu. Shi ba irin wannan babu komai akan sa. Mafhum? E fasabbih bihi wala taqum ma'ahu. Kaka tashi, kaka tashi. In koda ya miƙe, to kai ba za ka tashi ba, zaka zauna ne ya dawo yayi sujuda wannan, sai ya mi. In ko kuka tashi duka, to wannan raka'a za ku yi ilga'in ta ne, bata yi ba, sai kun sake raka'a a wurin ta. Malai yake cewa illa an takhafa aqd ruku'ihi, sai in kana jin tsoron ya sai ruku'i a wata raka'a, kai kana can cikin wata raka'a, sai ka bisa dan ka samu wata raka'a, amma raka'a farin kan bata yi ba. Malai yake cewa wala tajlis ba'da zalika ma'ahu la fi sanati wala fi rabi'a, ba za ka zauna a raka'a ta biyu ba ko kuma a ta huɗu. Fa in sallama fazid raka'atan ukhra, in ya sallame sallah to ku ƙara raka'a ta daban. In ya sallame sallah sai ku yi ƙari, saboda yayi ya bar abin da yake sujuda ce guda, kuma barin sujuda kamar barin rukuni ne. Ko mun fahimta? Masha Allah. Sai malai yake cewa badalan min ar-raka'ati allati alghaytaha, kamar ka marmakon raka'a da kuka yarda ce bata yi aiki ba, baniyan kana mai gini akan wannan raka'an. Wa tasjudu qabla as-salami, sai ku yi sujuda kafin ku sallame sallah. Fa in kuntum jama'atan, idan kun kasance jama'a ne kuna sallah, fal afdalu lakum an tuqaddimu wahida yutimma bikum. In ko kun kasance jama'a ne kuke cikin wannan sallar, to kuma liman sai ya samu matsalar, sai ya kasa gano inda ake ciki, to abin da yake mafi muhimmanci shine za a canza liman, za a yi masa ritaya, Ko kun fahimta? Sai a canza liman, sai a sanya wanda zai cika muku sallar ya fahimci inda ake yi. Za a jayo shi ne ya dawo baya. Eh, sai a tura wani ya je ya ba da sallar. Wanda in muka zo cikin Ashmawi a karatun imama za mu kawo wannan bayanan yadda ake canza liman a cikin sallah. To fal afdalu lakum an tuqaddimu wahida yutimmu bikum, mafifici shine ku gabatar da wani ya cika sallar da ku. Wa in zada al Imamu sajdatan salisatan fasabbih bihi, idan liman ya ƙara sajada ta uku, akai sajada biyu, yanzu me za a yi? A tashi ko a yi tahiya? Sai ya rude sai ka ta uku. To malai ce kake sujuda ta da shi kaka je. Fasabbih, kai bas tasbih, kace subhanallah, sai gano inda ake hira. Wala tasjudu ma'ahu, kake sujuda tare da shi. Wa idza qama al-imamu ila khamisatin, idan liman ya tashi zuwa kawo raka'a ta biyar, tabi'ahu man tayaqqana mujibaha aw shakka fihi, wajlasa man tayaqqana ziyarataha. Nan masallaci zai rabu guda biyu. Duk wanda yake tsammanin, yake tunanin cewa liman a daidai yake, sai ya bisa. Wanda kuma ke tunanin liman ƙari sai ya zauna. In har kana da yaƙinin cewa a zuciyarka ƙari ne liman yayi, raka'a ta biyar ce za a je, kai ba za ka ji ba, za ka tashi ba, za ka zauna ne. Amma wanda yake shi ma tunani ya jasa, ya fita cikin or connection, baya cikin connection, baya cikin masallacin, sai ya bi liman shi ma, to kawai sai ya bisa. Mun fahimta? Wajalasa au shakka fihi, ko yake shakka a cikin wannan abun, ko kana cewa kai, kana hesitate, step ta huɗu ce ko ta biyar, to nan ba za ka shi ba, za ka tai ba. Wajalasa sai ya zauna, man tayaqqana ziyarataha, duk wanda ke tunanin ƙari ake yi, to sai ya zauna kada ya tashi. Fa in jalasa al-awwal wa qama as-sani batalat salatuhu. Idan na farin ya zauna, wanda yake tunanin liman bai cika ba, sai ya zauna ya ki tashi. Shi kuma wanda ke tunanin liman yayi ƙari sai ya miƙe, shi kuma ba ta batalat salatu, su duka bi sallar su ta lalace. Ko kun gane? Saboda muna son mu kai ƙarshen littafin, shi yasa ake ga ayo ana dan gudu, shi yasa ake gudu yau. Na'am. Sujuda ta ba za ku bi shi ba ne. Shi in ya taso yayi ziyada ƙari, a wanda ya ƙari cikin salami hukuncin sa ba diza shi kuma za ba diza shi
Ba shi sai za ku bi shi.
Akan wanda ya bisa zai ba adin ne, wanda zai bi shi wasu ka ce kuma koda ko baka bi shi zaka yi, tunda ta kama sa shine jagoran ku, dole kai mata cin maka, eh, kai mata cin maka. Wannan kuma shine as-sahih fil aqwali. Mal ya ce wa idza zada al-imamu sajdatan salisatan sabbaha bihi wa la tasjudu ma'ahu, wa idza qama al-imamu ila khamisatin tabi'ahu man tayaqqana mujibaha aw shakka fihi. Wanda ke tunani shakka cewa tabbiyar ce ko ta, shi ma zai tashi. Amma wanda yake da yaƙinin cewa ƙari ake yi, ko kuma yana shakku eske wannan ba ƙari ba ne, bai samu cikakken yaƙini ba, amma yana shakku, kai wannan harka a tabbiyar ce eske ko wataƙila, to shi dai bai sani ba, to shi wannan tun yana cikin shakku kan ba zai tashi ba, ba zai miƙe ba. Idan suka tashi, idan na farko, waye na farko? Wanda shi yana tunanin ilimin daidai yake, sai ya zauna bai tashi ba. Kada kake shakkun, kake tunanin an ƙara, kuma sai ka tashi, kuma ka san ƙari akai, to duk ku duka bi baku da sallah, ku duka bi baku da sallah. Mala ce wa idza sallama al-imamu qabla kamami as-salati fasabbih bihi man khalfahu. Idan liman ya sallame sallah kafin idata, kafin a ida sallah sai liman ya sallame ta, sai ya rakursikinta, to sabbaha bihi man khalfahu, wanda ke ba sai masa tasbih, ya ce masa subhanallah. Idan misalin a azhar sai mutun ya raka'a biyu sai ya sallame sallah, ana idan kuma tasbih subhanallah, ko kuma kuga yana sallama za ku tasbihi ne, to ku ai ba za ku sallame ba. Idan ya sallame a raka'a biyu ana yin huɗu, kuma za ku sallame ba, za ku yi tasbihi ne. Idan kuma tasbihi ya gano zai miƙe ne kawo sauran raka'o'in. Ko mun fahimta?
In ku kuka sallame tare da shi kuma duka hukuncin guda ne har yau. Amma al-afdal ka ku sallame, shine ya sallame ku tasbih da kuma subhanallah. In kuma ya tambaya me ke faruwa, to sai a samu ɗaya a ce masa ai raka'a biyu akai. Ai haka ta faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tambayi Abubakar bai magana ba, Umar bai magana ba, sai Zulyadain ne ya magana, ya ce raka'a biyu akai. Sai manzon Allah ya tashi ya kawo raka'a guda guda biyu aka sallame sallah. Malik ya cewa fa in sadaqahu kammala salatuhu, idan ya gaskata su, liman ne ya sallame sallah, sai aka mai tasbihi lokacin sallame ta bai yi ba, sai aka ce mai subhanallah, sai ya tambaya, sai wani ya ce ai ba cika sallar ba, ba ai ba cika sallar ba. To in ya gaskata maganar, kawai sai ya tashi kawo sauran, sai ya cika sallar. Wa sajada ba'da salami, kuma sai ya ba'diya bayan ya sallame sallah, saboda yar sallame sallah lokacin ta bai yi ba. Wa in shakka fi khabarihi, in kuma yana kwankwanto yana shakka bai da mutumin da ya maganar ba. Kusa akwai wani wanda zai zo ya sahun gaba a sallah, da kuma shi da liman ba a jituwa, ko wata kila zaman to yana dan wasu shaye-shaye, ko kuma yana wasu dan abubuwa na fasikanci, liman bai yarda da shi ba. Ana samu wannan ko? Ai akwai masallacin da za a samu tun sallah kaga mutane suna ta komowa baya saboda ba su yarda limancin sa ba. To idan liman bai yarda da wannan mutumin ba, yana shakku a cikin zancen sa, to sa'ala adalaini wajaza lahum al-kalam, sai ya tambaye mutum bi da yake tunanin adalai ne, shi ya sallame su suna cikin sallah ba sallame ba. Sai ya tambaye ta, ya jiyo ya ce na Umar, ala Umar raka'a nawa muka yi? Haka ne? In ya ce suka ce malam Jabir raka'a nawa aka yi? Raka'a kaza ne, sai tashi kawo. To ba suka ce to in aka samu adali guda ne magana fa, in an samu adali guda ya magana, malikiya suka ce kawai shi gidan sai ya ɗauki mutumin ya yarda da shi a matsayin adali, shi kenan sai tashi kawo sauran raka'o'in. Wajaza lahum al-kalam, su kuma da suke cikin sallar ba laifi akan su su yi magana, ba laifi akan su su yi magana. Ashe ana magana a cikin sallah wadda take wannan darura ce ta kawo, ad-darurat tubihu al-mahzurat, larura take halitta abin da yake haramuwa wa mutun, abin da aka haranta maka yake iya kasancewa mubahi, halal gare ka a wani lokaci. Misali, dukkaninmu mun yi imani cewa cin naman alade haramun ne, haka ne? Cin naman alade haramun ne. Sai ta kama ka bulaguro ƙasashen da ake cin naman alade, sai yiwa har istoma ya kama ka, ulcer, saboda rashin cin abinci. Kuma in baka je ba kana aika ka kai kanka cikin halaka. To a nan ya halitta akan ka ci, tunda babu abin da zaka ci sai shi, ya halitta. Mun fahimta? Da ruwa take halitta wa mutum abin da aka haranta masa. Wannan sai ka ta buga misalin irin wannan. Duk abin da yake haramun akan ka akwai lokacin da yake zamantowa halali a wa mutum idan darura ta kama. Allah ya samu wanye lafiya. Malace wa in tayaqqana al-kalam, idan kuma ya samu yaqini tabbacin cewa sallar al-kamal, sallar ta cika, amila ala yaqinihi, sai ya aiki da yaqininsa. Shi in yana da yaqinin cewa shi fa ya cika sallarsa, shi fa ya cika sallarsa, liman yake da yaqini shi ya cika, to kawai sai ya aiki da yaqininsa. Wa taraka al-adlaini, sai kuma ya bar zancen adilan nan guda biyu da suka yi magana, sai ya bar wannan zancen, illa an yakthura an-nasu khalfahu, sai in har mutane sun yawaita a bayansa, akwai jama'a da yawa a bayansa, fayatruka yaqinahu wa yarja ilaihim, a nan fa sai ya aje magana sai ya biya majority. Kaga kullu ana katar da mu kabibbi jama'a kakkarba kaka da adawa. Idan liman yana shakku a ya yanke sallah lokacin yanke ta bai ba, ya sallame kafin a cika sallar, sai aka masa tasbihi, to sai bai yarda ba, sai aka ce to ya tambaya adille guda biyu. Idan ya tambaya suka gaya masa abin da wancan ya gaya, kuma shi yana da yaqini a zuciya cewa ai ya cika sallar gaba ɗaya, shi yana da yaqinin kawai huɗu aka yi, to malai ce abin da za shi a nan sai ya aiki da yaqinin sallar ta kare. Amma idan akwai mutane da yawa a baya gare sa, to kuma sai a tambaye sauran jama'a nawa ake ciki, Sai su yi bayani. Daga nan kuma sai ya aje yaqinin sa, sai ya dawo akan ra'ayin jama'a, sai ya tashi kawo mutane sauran sallolin, kuma sai ya sujuda bayan ya sallame sallah. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Nan shi na'am. Eh. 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 Idan liman ai zancan yanke nafila, to shin kana tahiyatul masjid sai Imam ya shigo za a fara sallah, zaka jira ne ka ida sallar ka bin liman ko kuma ya zaka yi? A wannan mas'alar malamai sun tattauna akan ta cewa idan kana raka'a ta biyu ce, kana raka'a ta biyu ba raka'a farin ba a nafila, to kana iya kafin kuma kake tunanin kafin ka ida tahiya zaka iya samun kabbar harama, to zaka ida wannan nafilar. Amma in raka'a farin ce ka kabbarta kai fatihar ka da sura, zaka tahiya ruku'i ko kuma kai ruku'in ma sai liman ya shigo, kana iya ka yanke sallar nan, ai ba da ganganci ba ne, saboda la salata ya idza uqimatus salatu fala salata illa al-maktuba. Idan aka kabbarta idan aka tsayar da sallah, to ba wata sallar da yake halitta mutun yayi sai sallar farilla. Da haka sai ka yanke wannan sallar ka bi liman, saboda biyar liman kabbar harama akwai alkhairi a cikin sa. Mutane ne ba san da wannan ba. Bin liman ka samu kabbar harama tare da liman, cewa ya ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, alkhairin da ke ciki yafi da nafil da zaka yi. Alkhairin da ke cikin wannan abin yafi nafil da zaka yi. Wallahu ta'ala a'lam. Ina fatar mun fahimta. Na'am. Idan mutun ya zo gida yana nafila, ah sai ko eh idan mutun ya zo zai yi nafila, mutun ne ke nafila, kai kuma ka zo kana zaka yi sallar magariba, shin zaka iya biyar mai nafila sallar farilla? Wanda malamai sun tattauna, ina jin a karatun ba mu taba zancan, shine hukuncinka idan nafilar ta ka raka'a mai farilla, nawarin mai farilla zai iya biyan mai nafila sallah, mai farilla zai iya biyan mai nafila sallah ta hanyar ya kasance raka'a cikin adadin nafilar adadin farillar. Ko kun baita misali yana azhar ce za a yi, kai kuma za ka yi nafila, kana iya biya sallah, kuma shi ma zai iya biya ka sallah. Inda malum suka dan tsananta akai shine sallar magariba babu nafila, sallar raka'a guda uku, babu nafila raka'a guda uku. Wanda suka zancan ƙari a cikin sallah wutiri, shi ba in kana tunani in ka je gida za ka yi wani wutiri ne, to kun ka zo qiyamul layli da liman ana sallah sai shafa'i kuma ya kawo wutiri, to kai in kana tunanin ka zo gida zaka sake wata sallah, to ba a wutiri a biyu a dare guda, ba a wutiri biyu a dare guda. Idan liman ya sallame sai ka tashi ka kawo raka'a guda sai ka sallame, kenan kai wutiri ne kai a yanzu, in ai kai shafa'i afwan. In ka je gida kuma in kai da sallolin ka da sai kai wutiri. Amma mai magariba wanda ya zo sallar magariba, to in liman kin yana iya biyan mai nafila sallah, in ya raka abi ya tashi ya kawo raka'a sa guda, wallahu ta'ala a'lam. Haka mai nafila yana biyar mai farilla sallah, wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Eh. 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 Mutun ne ya zo sallar subahin sai tarar da mutun yana nafila, ta yi kasance ha an yi kasance an yi sallah, misali a ce a kaddata an yi sallah, sai kai iske mutun yana nafila bayan sallah, wanda malaman malikiya su zance akan cewa ba a yin sallah bayan sallar subahin, amma sai kai iske shi yana yin sallah kuma yana bayyana karatu, zaka iya bai sallah ƙure da gaske. Shi nafila yake yi kuma kana yin yana asirtawa, a in asirtawa yake kiran nafila yake, nafila yake ba za ka bisa ba in ka gano, saboda ita farilla ana bayyanawa ne. Da a ce misalin sallar da ake, misalin da a ce magariba ce, ai abin nan ce isha'i ce, sai ka ce ta yi raka'a biyun farko ne yake yi, da biyun ƙarshe sai ka bisa.
Wallahu ta'ala alam. Na'am. Eh. Eh. Idan wanne ne manta Fatiha? Eh. Eh. Idan mai farilla ya bi mai nafila sallah, alhali a wannan sallar mai nafila ya manta Fatiha, muka ce shi wancan mai nafilar ba komai a kansa, amma kai da kake yin farilla kuma ka gano haka, da haka zaka yi ilga'in wacce raka'a ce, zaka yi rijitakinta, dossier on complain ne, sai ka kawo sabuwar sallah, sabuwar raka'a akan waccan sallah. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Na'am.
Sallar farilla.
Eh.
An yi Da kuma sallar ma'ana nafila.
Eh. Eh. Eh.
Dukan ya zama to ma'ana babu su. In ya zama cikin farilla ko nafila farilla ba.
Eh.
Misali kamar yanzu kana rage ata sai mai ci ta biyar.
Eh.
Misali ba a ci ba a
Eh.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba musu na shi kan yayi nan za ta riga ta.
Amma ai Imamu Nawawi yake cewa wannan hadisi yake cewa manzala ta raka'a ta biyar saboda bai da yaqinin cewa ta biyar ce ake, sai daga baya da aka karantar da shi cewa ga abin da ake ciki. Sai in liman na da yaqini, daman yaqinin ake aiki da shi. Yaqinin liman ke shi in yayi yaqi koda kun ce masa kaza ne, in bai kwanta masa ba shi zai aiki ne da abin da yake yaqinin sa. Ko kun bayyana wannan shine, wallahu ta'ala alam. Ai shi malamin da ta raka'a ta biyar da yaqinin cewa kamar yana da yaqinin ta huɗu ce ake, sai daga aka ce masa ai raka'a biyar ce ake. Mun fahimta, wallahu ta'ala alam. Wannan kuma shine ƙarshen wannan littafi mai tarin albarka na Matnul Ahdari, wanda Abdurrahman al-Ahdari alaihi rahmatullahi ta'ala ya rubuta a cikin Fiqhul Maliki. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Abin da muka karanta tun daga farko har zuwa ƙarshe, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladarsa, kurakure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Muna tausa da wannan karatun da muka yi, duk bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Wannan ƙasar tamu mai tarin albarka, Allah ya ƙara muna kwanciyar hankali da zaman lafiya. Duk abin da yake alkhairi gare mu da addinin mu da rayuwar mu, Allah ya sada mu da shi. Duk abin da yake sharri ne gare mu da kuma addinin mu da rayuwar mu da mutuncin mu, Allah subhanahu wataala ya kare mu da shi. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a rayuwar mu baki ɗaya, ya sanya albarka a kasuwar mu, ya sanya albarka a ilimin mu, ya sanya albarka a ayyukan mu. Muna ƙara tawassu da sunayen Allah Al-Hayyu Al-Qayyum. Allah subhanahu wataala ya sakan kama wanda ya gina wannan masallacin da mafi kyakkyawan sakamako. Ƴan uwa ƴan social media, S media, suka doki yaunin dokar wannan karatun tun farko a darasi 25. Mun yi darasi, wannan shine darasi na 25 tun farkon littafi har zuwa yau. Darasi 25 muka yi. Allah subhanahu wataala ya saka ka musu da alkhairi. Tun da aka soma karatun har zuwa yau, ina jin kawai sati biyu ne aka yi ratan karatu wanda ba mai karatun ba saboda dalili na uzuri na tafiya, kuma ba su taba gajiyawa ba akan wannan aikin da ake yi. Kuma a duk sati wannan karatun live suke yin sa, kuma in aka ida su tura wa ƴan uwa a cikin group kin ne ƴan uwan suke kira suna addu'o'i kuma suna fatan alkhairi, suna da yawa ba sa kilguwa. Sai dai mu yi fatan Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. A ƙarshe, duk wanda ke da buƙatar wannan karatu yin audio, zai iya bibiyar NS Media, zai samu wannan karatu in Allah ya yarda. Sannan kuma duk wanda ke da buƙatar karatun shi ma a video kinsa, zai shiga a shafin mu na Facebook, zai ga wannan karatun tun daga farko, tun daga karatun farko har zuwa karatu na ƙarshe na 25, ko kuma a cikin watan YouTube a shafi na S Media, S Media tawa. In ka rubuta wannan a cikin YouTube zaka samu karatukan da ake gabatarwa wanda S Media take tallatawa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa akan tallata wannan addini, kuma Allah ya sa dan shi muke yi. Ya Allah, kakka jarre mu da yi dan wasu ya ba mu ko wasu suka ce muna yi. Allah ka sa mu dai muna yi ne dan kai, kuma Allah ka ba mu lada, kaka sanya wani yayi tarayya da mu sanya shi a sharik gare ka akan abin da muke yi na addini baki ɗaya. A kullun ina faɗa, duk abin da za a yi na addini in dai ba dan Allah ba ne, Ina shi fada musu Malam Jabir, wallahi gwara zama kan titi ana lido game da kazo kana aikin Allah ba dan Allah ba. To Allah subhanahu wataala ya sa dan shi muke yi. Allah ya ƙara mana ikhlasi da imani da kuma tawadu'u, ya ƙara mana fa'inta, ya kuma taimake mu da taimakon sa, ya ƙarfafa mu da karfafawarsa, ya iya muna da abin da ba ma iya kawo nan mu. Sannan kuma in Allah subhanahu wataala ya kaddara muna sati mai zawwa za mu shiga sabon littafi, wannan kai tsaye za mu shiga a cikin littafi na Ishmawi da ikon Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Fa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.